Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin mu lura mu gane cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Hakika mu ne muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To a cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 15 ga watan Ramadana, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, cikin baka wacce ta yi daidai da 15 ga watan uku shekara ta 2025. Kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin mu lura mu gane tare da Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, tsohon ɗan jarida a jamhuriyar Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu, mai kishi ba dare ba rana tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin rashin 'yancin kai tare da fafutukar fatan sun tsaya da ƙafafunsu. To da farko dai, kamar kullum bisa alkawari, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, Muhammad Ataka na kira ga kowa ya gyara zama domin fili ne da yake ɗauke da shafuka masu mahimmanci ƙwarai da gaske, inda zai fara da miƙa saƙon jinjinarsa, gaisuwarsa tare da yabo ga Birgediya Jagora Janar Abdulrahmani Tchiani da membobin cikin gwamnatin CNSP. Haka kuma bayan lokaci da ya shafe bai yi kira ga shugaban ƙasar ba, a yau dai ya samu kira daga 'yan ƙasa kan cewar ya sake dawowa domin ci gaba da kira tare da shawarwari ga shugaban ƙasar. To a yau ma da ya yi wani muhimmin kira, Allah ya sa shugaban ƙasar zai duba ya gani domin gujewa abin da kaje ya zo. A shafi na biyu, Muhammad Ataka ya dawo bisa labaran da suke yawo bisa yanar gizo, inda aka tabbatar da cewar an kori daraktoci guda uku na kamfanoni daban-daban na ƙasar China da suke aiki a kan lamarin man fetur a kamfanin Suraj Wapco CNPC. Wannan labarin ya fita, amma dai Muhammad Ataka yana ɗauke da cikakken labaran tare da bayanin yadda aka yi da kuma yadda abin yake. A cikin haka nema Muhammad Ataka ya binciko mana wani tsohon bayanin shugaban ƙasa Janar Abdulrahmani Tchiani, inda yake jan hankalin dukkan kamfanoni masu tono arziki a jamhuriyar Nijar da su yi hankali kuma su yi taka tsantsan. Tabbas za ku ji shi domin a lura a gane. A shafi na uku, Muhammad Ataka ya dawo bisa kan al'amarin 'yan ƙasa, inda ya ce bayan gwamnati ta yi nata, shin a matsayinka na ɗan ƙasa menene nauyin da yake kanka? Me ya kamata ka yi ma ƙasarka? Me za ka yi wa gwamnati domin a gudu tare a tsira tare? Saboda gwamnati tana da hakki akan dukkan wani ɗan ƙasa da Allah ya ba shi damar numfasawa a jamhuriyar Nijar. Tabbas za ku ji menene Muhammad Ataka yake nufi bisa wannan shafi, duk dai a ƙoƙarinsa na ganin komai ya tafi yadda ya dace kuma al'umma mun lura mun gane. A shafi na huɗu, idan kuna tune a cikin wannan mako dai labari na ta karaɗa kafofi daban-daban cewar ministan harkokin wajen ƙasar Togo ya fito ya ce ƙasar Togo na shirye-shiryen komawa cikin ƙungiyar AES. Muhammad Ataka zai yi kira abinda Hausawa ke cewa hannunka mai sanda, sannan ɗauke ke da bayanai ƙarewa da ƙaro. A wannan shafi ne ma zai maganta bisa fitowar da shugaban ƙasar Gini Bisau 'yan balo ya yi a kanin a kwanakin nan, inda ya nuna wa al'ummar duniya cewar alƙunutun da jamhuriyar Nijar kenan tana yi ya fara afkawa ƙungiyar ECOWAS ɗin, don haka sai abin da Allah ya yi. Daga ƙarshe dai ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka zai rufe shirin da kira domin kawo goyon baya ga gwamnatin CNSP kamar yadda ya saba da kuma mulkin Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani, duk dai a ƙoƙarinsa na ganin mun lura mun gane a cikin filin mu lura mu gane. To wannan kenan. Allah ya sa za mu luran kuma za mu gane. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin sauraron cikakken shirin da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar albarkacin wannan wata mai albarka da muke ciki na Ramadana. Allahumma amin. Da wannan zan ce Muhammad Ataka gare ka.
Na gode. Salamu alaikum jama'a, barkanmu da kishirwa. Allah ya ba da lada.
azumin da ake nan ana yi. Allah Ubangiji ya karɓi ibada. Zuwa ga 'yan uwana 'yan Nijar kaf gabaki ɗaya masu saurare a daidai wannan lokaci, da kuma amannan arziki masoya 'yan ƙasar Nijar da waɗanda ba 'yan Nijar ba, wanda a daidai wannan lokacin suna biye da filin Mu Lura Mu Gane a bisa Hausar Mu TV, kuma ga waɗanda suke bisa kan rediyo jihar Agadez suna ji bisa Sahara FM da kuma Al'umma TV. Wannan wata, kamar yadda na saba gayi, wata ne mai daraja wanda mu kan kanmu 'yan gwagwarmaya da muke maganganu, mu san abin da ke fito bakinmu, mu san abin da muke faɗi, mu san kuma ina muka sa gaba. To ni dai bismillah ta akan wannan shirin alkawali ne na ɗoka na cewar kulliyomin idan na fara shi ba wani abu ba ne illa in jinjina ma wannan mulkin na CNSP da ke ƙarƙashin jagorancin mai daraja Président de la République, mon Général Abdurrahman Tchiani. Allah Ubangiji ya tsare ka, Allah Ubangiji ya kuma baka haƙuri, Allah Ubangiji ya kama ma bisa nauyin da aka azama. Allah Ubangiji kuma ya kumyatar da wanda yake so waton kai kunya. Allah Ubangiji ya tona sirrin duk wanda yake neman wannan tafiyar ta lalace. Allah Ubangiji ka tona sirrin duk munafukai waɗanda suke nan gida da kuma na waje. Waɗanda muke tsoro, ko da yake ba ma tsoron su, Allah ɗaya muke tsoro a yau, su ne a yau. Waɗanda suke nan cikin gida, waɗanda ma suke fitowa suna magana suna nuna kansu, ai shi kenan zance ya ƙare. Amma a lokacin da nake magana, kuma kulliyomin idan ba ku manta ba, nake tuna muku cewa munafukan karnan farautar Turai suna nan cikin gida. Ba safiyar Allah da ba sa amfani da wayar salula suna magana da 'yan ƙasar Faransa da Turawa, suna ɗaukar sirri, suna ɗaukar labarun ƙasar Nijar suna ba Turawa. A kuma daidai wannan lokacin da nake magana suna nan suna azumi, suna jira rana ta faɗi su sha ruwa, su yi sallah, su roƙi Allah. Alhali a cikin ranar yau ka tona sirrin ƙasarka, ka aika wani labari mummuni don a gallaza ma ƙasarka, don a gurfanar da mulkin ƙasarka, don a sa ƙasarka cikin matsala. Malamai ku kama mani, akwai lada ga wanda ya yi haka? Akwai lada ga wanda ya ini yana azumi, kuma a lokacin nan yana bisa kan salula yana magana da Turawa, yana ba su sirri, ku zo Nijar ku yi kaza, ga abin da gwamnati yake ciki, domin dai a gallaza ma ƙasarsa. Ban kure ba a wannan filin, malamai za su ba da amsa. Cani ba abin da zai samun ka sai abin da ya fito wurin Rabbani. Kullu yawmin nake faɗin haka. Saboda a yau babban nauyi ne ke bisa kanka. Lokacin da ka yi juyin mulki, aka tashi ana ta gwagwarmaya, ana ta goyon baya, ana ta ababe da dama, ka ɗauki matakai wanda ba sa da iyaka. Matakan da kuka ɗauka CNSP wanda ba sa da iyaka su ne suka sa 'yan Nijar miliyan 26 suka ce mun amince da wannan gwamnatin, mun kama masa, kuma za mu ci gaba da kama masa har mu gani ina aka kwana. Ka zo alkawulla da ka ɗauka ɗaya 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 kana yin su. Yanda muke faɗi kulluyoma a rayuwarmu, ni a matsayina lattizo mai iya da jikoki, ban yi tsammani ba a rayuwata a yau ƙasata za ni gani in tashi da safe babu sojin Faransa ko na Amurka ko ɗaya a Nijar. Billahi lazi ban yi tsammani ba, na yi tsammani sai bayan raina, sai wata kira ta makunne na za su yi wannan kokowa. Amma Allah ya nuna mini ina da rai.
Ƙasa ta a yau, Bature baya da magana da zai yi sai abin da 'yan Nijar suka ce su yi. Ba wanda ya yi wannan sai wannan mulkin. Sai wannan mulkin wanda muke cewa baiwa ce ta Ubangiji. Ababen da wannan mulkin ya yi ba su bane zan faɗi a nan, saboda nan jinjinawa ce nake. In nace zan faɗe su, lokacin ne bai isa ba, lokacin zan ci muku lokaci. A daidai wannan lokaci kuna saurare na kuma kuna da kishirwa. Ka in shiga dogon babatu, kun san ababen da wannan mulkin ya yi. CNSP, 'yan Nijar na tare da ku. 'Yan Nijar na ci gaba da sallah dare da rana a cikin wannan lokacin na azumi, suna muku fata alheri, suna ma ƙasar Nijar fata alheri. Kamar yadda na faɗi, shugaban ƙasa, a yanzu da nike magana wani babban nauyi ne ke bisa kanka kuma, saboda ka shafe ababe da dama, ka tara 'yan Nijar ka ce musu gashi gashi, ku gaya mini me ya kamata in yi, ku bani, ku gaya mini menene kuke so in yi. 'Yan Nijar suka taru suka miƙa ma abin da ya kamata ka yi. Mon General, babban nauyi ne a yanzu ke bisa kanka, wanda a lokacin da ba a yi wannan taman taron ba ma watakila ana shiru bisa kan wani abu. Amma a yau wani babban nauyi na bisa kanka. To, muna so mu tabbatar maka da cewa mu 'yan ƙasa muna tare da kai, mu da ke nesa, kuma Allah na tare da kai, saboda baka da zuciyar munafiki ko kaɗan, zuciyarka fara fal take, baka da zuciya baƙi kirin, zuciyarka ɗaya ce. Kuma in sha ma Allahu, alkawalin da ka ɗaukan ma 'yan Nijar za ka cika shi. Abubuwan da muka ji ana ta faɗi kwanakin nan, a ce haka, a ce haka, a ce haka, na fi da shakka, mon general, ka ji su, ka ji su da kunnenka. Eh, ba zan komo ƙwarai a bisa kansu ba, saboda billahi lazi tun makon shekar, tun makon jiya, tun ma shirin da na yi na mu lura mu gane, inda na ɗauko zancen cewa shugaban ƙasa ya fito ya ce a yafe a haɗa kai. Mon general, baka san irin kiran da na samu ba, irin saƙonnin da na ta samu na 'yan Nijar, na cewa kai Muhammad Ataka, kai ne mu muka nada conseiller na shugaban ƙasa daga nesa, mu muka nada ka, bai nada ka ba. Amma ba mu ji ka ba ka ɗauko zancen wannan al'amari na gafara, na neman haɗin kai wanda shugaban ƙasa ya magana. Kawai ka goyi bayan abin da shugaban ƙasa ya faɗi shine, e dole kuma in goyi bayan abin da shugaban ƙasa ya faɗi. Saboda shugaban ƙasa ya yi magana a lokacin da ake neman gafara, a lokacin da ake neman haɗin kai. Wannan ba zai hana shugaban ƙasa ba ya cika aikinsa wanda ke cikin kundin ƙasa. An yi ta kira na, mon general, billahi lazi ba na ɓoye maka. Na so in sa muryar wani ma na ce ba na sa ba, za ni amfani da tawa in ce maka wannan wurin, wannan maganar da 'yan ƙasa suka yi, mon general, ka ɗauke ta da hannu biyu, kuma kai kaɗai ka san ina za ka da ita, kai kaɗai ka san ina za ka sabke ta. Saboda na yarda da kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, na yarda da shugaban ƙasa ta, kuma na yarda da wannan sojojin. Billahi allazi ba za a yi kunya ba. Wa'anda suke tsammani za a yi kunya saboda sun ce ai gashi ba za a yi kaza ba, za a ba da gafara. Wa'annan gasu, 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 gasu. Wanda ya saci selilar guda yana gidan kaso, wanda ya saci saƙon shinkafa ɗaya an sa shi gidan kaso, alhali wanda suka ci miliyar miliyar suna nan suna yawo. Haka aka gaya mini, mon general, sako ne. Ni kuma na gaya maka, na gai daga yau kenan, mutanen da ke cewa Muhammad Ataka muna sauraron ka, amma ya kamata kai ma ka dinga gaya ma shugaban kasa. Na gaya mishi, ai ba gaya ma shugaban kasa abba ni ba, amma abin da na gani ya cancanta shine wani lokaci nake faɗi, dan na gani kucece kucecen yayi yawa, ba a ji ba ma abin da shi bawan Allah ya faɗi, amma kuma za a sake ɗaukowa a murɗe abin da ya faɗi. An ba shugaban ƙasa aiki a sa ido a yi kallo a gani ina zaya. Wannan shine nake so in faɗi, mon general.
Na biyu, kada ka kuskura, mon general, ka ɗauki jirgi ka tafi ƙasar Ghana. Ni na yi wannan magana saboda a lokacin da shugaban ƙasar Ghana ya zo, ka yi fira da shi, ya ce ya gayyace ka ka je ziyara a ƙasar Ghana. Eh, lalle an amince, ka amince da zaka shi. Amma a wannan lokacin da muke ciki, muna ƙamnar ka, ba ma san abin da ya taba ka. Kuma ka san da sani ba a bar mu ba, ana iya amfani da mu a gallaza maka, ana iya amfani da ƙasashe makwabta a gallaza maka, ana iya amfani da shugabanni wanda muke tsammani da tattu ne a gallaza maka. To amma ba abin da zai samun ka, kai zaman ka. Mu ba mu matsu ba, kakka tafi ina zaka. Mu ba mu matsu ba, ka tafi ko ina, ka ci gaba daga nan ba da umarni, tunda kana ba da umarni. Ta wannan ne zan sabka in ce Allah Ubangiji ya tsare ka, Allah Ubangiji ya tsare CNSP. Ta haka ne ka ɗauki mataki. Shafi na biyu kenan. A kwanakin nan kowa ya shi an yi ta faɗi, an yi ta faɗi, ni shiru ne ban yi magana ba saboda irin wannan abu ba na tsoma bakina a cikinsa, saboda sauraron da kuke mini da darajar da kuka ba shirin, sai na samu labari wanda in ma bai cika 100% ba, 100%, in same shi kashi 80 cikin 100 ko 75 cikin 100 ina iya faɗi. Wannan shugabanni uku na ƙasar China da ke kamfanin mai Soraz, WAPCO da CNPC, ai ruwa baya tsami banza. Gwamnati ta ba da umarni maza maza, an ba su kwanaki su bar ƙasar. Ina ji har sun ɗauki jirgi suna kan hanya. A lokacin da Abdurrahman Tchiani ya kama mulki da CNSP, sun sha hankalin abokan hulɗarmu 'yan ƙasar China cewar wannan mulkin da ya hau yanzu mulki ne wanda ya sha bamban da mulkin da kuka sani, kuma tabi'un da kuka saba yi, tabi'ar da kuka saba yi da wancan mulkin, wannan tabi'ar babu ita a nan a yanzu. Wannan mulkin ya zo ne saboda kokowa ga dukkan abin da ya shafi arzikin ƙasar Nijar, 'yan Nijar su samu rabonsu yadda ya kamata. Wannan kamfanin daraktocin guda uku da CNSP ya zo an sha kunnensu bisa kan na farko su yi ƙoƙarin maza-maza ya kasance ma'aikata ya kasance yawanci 'yan Nijar ne, kuma yawancin ma'aikata a ba su albashinsu da ababensu wanda ya kamata durwakinsu duka. Bayan haka nan gwamnati ta ce duk wani ƙaramin kamfani wanda zai zo ya jigila tare da ku ya kasance ƙaramin ɗan jigila ne na jamhuriyar Nijar. Haka aka tsaida da su, suka rufe ido, suka ɗauko kamfani guda uku na ƙasar China suna jigila da su daga ƙasa suna kasuwanci. Alhali gwamnatin CNSP ya ce musu kad ku kuskura ku kawo ƙaramin kamfani wanda za ku yi amfani da shi, ku ɗauki kamfanai. Muna da 'yan Nijar, muna da 'yan kwangila 'yan Nijar wanda za su yi aiki, su ne ya kamata ku ba, ba a ba su ba. Kun san fa Shinuwa su 'yan kasuwa ne, kuma billahi lazi cin hanci da rashawa yanda mu baka hwata maka iya, Shinuwa sun san cin hanci da rashawa da bakar hwata, kamar dai mu bakar hwata haka su ma sun iya. Bayan wannan akwai bashi da gwamnati take bin su, akwai kuɗin gwamnati miliyar 56, miliyar 56 da ya kamata a zuba ma asusun gwamnati. Gwamnati ta yi kira, Prime Minister ya kira, shugaban ƙasa ba da umarni, miliyar 56 tun watan Disamba ya kamata a zuba su, ba su zuba su ba. Tun daga bakin wannan lokaci su ɗauki waya su yi kiran wannan, su tuntubi wannan, su nemi wannan shawarar wannan, su shiga shawarar wannan, suna neman hanyar da dai wannan miliyar 56 kar a zuba su a cikin asusun ƙasa.
Har ya kai akwai mai, kun san kowane lokaci suka fiddo mai, akwai namu rabonmu. Shugaban ƙasa ba da umarni ya ce wannan man ma ba masu ku saida shi ku ba mu kuɗin mu. Haka Shinuwa suke. Da wannan abin ya kai inda yake, shugaban jamhuriya ya ba da umarni maza. Wannan mutanen guda uku ba ma ƙamnarsu, directeur général kinnan guda uku. Mun ba su kwanaki su tattara ya nasu su koma ƙasar China. Kasuwanci ne ake irin dai gashi dai irin namu da gargajiya, haka suke Shinuwa ba. Saboda tsohon mulki ya ba su dama. Ku yanzu kun san irin abin da aka sata? A jiya ma na ji wani rahoto, wani sandika yana faɗi. Wai har aka ja hankalin sandika kin aka ce dan me za ku yarda a girka wata matatsan mai a garin Dosso? Kun shi ko? Kun gane ai. Irin wannan makircin ai mu baka fata muka san wannan. Kun ji wai Shinuwa ma sun iya su shiga su kirkira sandika su ce ku tada kuma ku yi haka kaza. Kun ji dai. To amma gwamnatin Niger ya kiri gwamnatin ƙasar China, ya ce mai ƙasar China ba ma da matsala ko kaɗan da ƙasar China. Wannan mutanen guda uku mun kore su. Kuna iya aiko mana wasu guda uku masu adalci. A cikin labarin ƙarshe ma da na samu an ce mana har suna nan, har sun naɗa guda uku sabi wanda za su zo a kwanan nan su yi ramplation su shiga wurin wannan dejekin guda uku na Soraz, WAPCO da kuma CNPC. Jama'a, mu lura mu gane. Shugaban jamhuriyar Nijar a cikin wani jawabinsa da yin ma 'yan ƙasa ya faɗi wannan magana. Ya ce duk kamfanin da ke tono arziki a ƙasar Nijar a yau, idan bai bi dokokin na a ba 'yan Nijar hanya su yi aiki ba, ya kasance suna ciki, a yi amfani da ƙananan kamfanai na ƙasa na Nijar, ƙarshenta wannan kamfanin za a amshe masa takardar izinin tono arziki a ƙasar nan tamu. Haka shugaban ƙasa ya faɗi. Bari in samu kushi kaɗan kushi.
S'agissant de la souveraineté sur nos ressources extractives, elle s'édifiera à travers la promotion du principe du contenu local dont l'objectif réside dans l'obligation faite aux industries minières et pétrolières d'utiliser prioritairement le micro et moyenne entreprise locale et le personnel national. Une ordonnance sera très prochainement adoptée à cet effet. Dans l'affirmation de notre souveraineté, le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie entend faire respecter rigoureusement et sans discrimination toutes les dispositions de législation minière et pétrolière. Toute société minière ou pétrolière se verra purement et simplement retirer son permis d'exploration ou d'exploitation si elle viole les dispositions réglementaires contractuelles.
Allah ya kiyaye ka. A lokacin da ka yi wannan magana, suna tsammani irin mulkin da ne ka fito ka yi magana, a zo a yi magana, gwamnati ta fito ta ce za ta kaza, kuma daga baya ta shiga harkokinta ta manta. To ba haka ba ne. Wannan mulkin Allah ne ya kawo shi, kuma yana kokowa bisa 'yan ƙasa. Al'amarin Soraz da kuma WAPCO da CNPC, kun ji ina aka kwana. Allah sa an gane, mu lura mu gane, ba shi kenan ba. Gwamnatin Nijar a ranar 6 ga wannan wata na Maris ta ɗauke izinin amfani da wani otal da ake ce masu Lux International na Yamai, wanda wani kamfanin ƙasar China da ake ce ma Solux International suke amfani da shi a birnin Yamai. Ofishin ministan yawon buɗe ido da al'adun da artisana shine ya fiddo wannan takarda, kuma ya nuna cewa ya amshe ma wannan otal izinin tafiyar da aiki saboda ababe da ta nuna na cewa Ta nuna bambancin ƙabilanci bisa wasu mutane baƙi da ke zuwa daga wasu ƙasashe. Kenan wannan otel kin na China da ke birnin Yamai yana amfani da wasu nationality. Idan kai ka fito daga wata ƙasa, ba sa baka ɗaki. Bayan haka kuma suna kawo makirci bisa kan jangali da ya kamata su dinga zuba ma ofishin ministan tourism, minister tourism. Nan ma suna fasikanci, ba su nuna abin da suka samu daidai yadda ya kamata. Bayan haka nan Solux International Hotel, ita wannan hotel kin, lisans kin da aka bata ba yau ba ne ba. An ba su izinin tafiyar da aiki tun shekara ta 2015, 2015 aka ba su wannan. Ofishin minista ya amshe. Jama'a, mu lura mu gane. Bayan wata ƙunshi wata. To ku da yan Yamai, ni dai wannan otal kin ina zuwa Yamai ban taba ganin shi ba, ban san shi ba, amma na san an ce akwai wani otal Deluxe na Shinuwa a birnin Yamai. To ashe wannan otal kin kai in ka je watakila in dai ba a san nationality kin ka ba ta kirki, ba a baka daki. To jama'a, muna kalkashin mulkin refondation, mulkin CNSP, ababe da dama za su fitowa. Allah Ubangiji ya tsare mon general, ya tsare mana wannan mulkin. Jama'a, kuna bisa kan filin mu lura mu gane, ku biyo ni sau da kafa. Madalla, shafi na na uku a wannan ranar, jama'a, ba wani abu ba ne a yau. Na ɗauko wani shafi ne wanda kullum yana ci mini tuwo a ƙwarya, wanda ya ce wanda na ce a cikin raina zan maganta bisa kansa, saboda yau duk ƙasashen duniya da suka ci gaba, ba wani abu ba ne illa 'yan ƙasa akwai wani nauyi da ke bisa kansu wanda ya kamata su sabke shi zuwa ga gwamnatin ƙasarsu. Gwamnati kowace iri ce, ba wai sai gwamnatin Abdulrahman Tchiani ba, a'a, wani nauyi ne da ke bisa kan duka na citizen, nauyi ne ke bisa kan bisa ɗan ƙasa duka ya sabke zuwa ga gwamnatin ƙasarsa. Shine zan komo bisa kansa, lampo da kuma tax daban-daban. Babu ƙasar da za ta buga gaba a yau a duniya ta ce tana ci gaba idan ba a amsar lampo, idan ba a biyan tax daban-daban. Babu, billahi lazi babu. Kad ku ga laifin ofishin minister da na tax, kad ku ga laifin ma'aikatan da suke amso tax wuri-wuri daban-daban. Billahi lazi kad ku ga laifin su. Ƙasa ba za ta ci gaba ba idan babu wannan. Tilas ne sai mu tashi kowace safiya muna magana, mu ce gwamnati ta yi kaza. Dan menene wai gwamnati ba ta yi kaza ba? Eh? Gwamnati ta yi kaza. Ana zamne ana shan shahi kalkashin icce, yanzu ana azumi, ku gafarce ni, amma ana iya hutowa a ce wai gwamnati ba ta yi komi ba, gwamnati ba ta yi kaza ba, gwamnati ba ta yi kaza ba, alhali kai kayi naka. Ban ce ba a da ba ku yi ba. Tsohon gwamnati ya ci ya sace ya je ginin villa da sauransu, an yi haka. Ban ce ba ba a ba da ba, amma nauyi ne, hakki ne bisa kanka na ka biya jangalinka, ka biya kuma tax wanda ƙasa ta ce ka biya. Ba za ni tafiya nesa ba, zan tsaya a nan inda nike magana, saboda wani lokaci mukan ɗauki misali da ƙasashen da muke ciki, saboda ƙasashe ne wanda suke buga gaba, su ne ƙasashe a duniya masu arziki. Kun san menene ake yi a nan? Wai duk arzikin nan da suke nan suna aika taimako, wani USAID, wani menene taimakon da suke yi, kun san daga ina yake fitowa? Mu ne ke ba da, mu ne fa, mu fa, mu fa, mu na ce mu da ke nan, tunda ni a yau ina magana ɗan Nijar ne amma ba Amurke ne. Duk wata loi et règlement na Amerika dole ne sai na bi su, ina biyan jangalin ƙasar ga yanda ya kamata, dole ne, idan ban biya ba zan gani.
Zana zana muku su ɗaya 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 kushi. Ku san da cewa wani lokaci kafin ka fito ka zargi gwamnati, kafin ka fito ka zagi mulki, ka sabke nauyin da ke bisa kanka. In kai ɗan kasuwa ne, in kai manomi ne, in kai mai mine ne, duk abin da dai Allah sa kana yi a ƙasa, wallahi akwai jangalin da ya kamata ka biya. Akwai wannan kat ne, akwai shi. Yanzu misali a mu a nan muna da tax musamman manya guda uku wanda tilas ne idan baka biya su ba, kuɗin da ke cikin banki ma amshi ake. Gwamnati za ta sa hannu bisa kuɗinka na banki a amshi. Tax na farko shine muke cewa a nan federal. In an ce federal, wato shine na gwamnati, gwamnatin Amurka gabaki ɗaya. Akwai tax wanda ake yi na waton state. Na taba gaya muku wata rana. State, kamar ni yanzu da nike magana, in na biya tax ta Amurka gaba ɗaya federal, akwai tax ta jiha wadda nike ciki. Jihar da nike ciki a nan ita ce ake kira l'État de Pennsylvanie. Akwai Pennsylvania, ina biyan wannan tax kin. Bayan na biya wannan tax kin, akwai tax ta uku, garin da nike ciki. Garin da nike ciki shi ma akwai tax kin shi. Tax guda uku wanda ya zama tilas gare ni in biya su. Ba shi kenan ba. Wai kun san da nan gidan da kake ciki, gidanka wanda kake ciki kana raye da matarka da ɗiyanka, kowace shekara kana biyan tax kin gidan nan da ka gina. Alhali a gida ka sayi kare, ka gina gida, baka biyan ko dala. To a nan gidan da kake ciki, in naka ne halaliyarka, kowace shekara kana biyan tax in dollar dubu dollar, 3000 dollars ko 4000 dollars, ça dépend. Yana kai miliyan 1, miliyan 2 da kake biya in dai kana da gidan kanka a nan. Kenan ka sayi gida amma baka kare biyan gwamnati ba har yanzu, tunda gwamnati ita ta ce ƙasar ta ce, ƙasa ta ce, birgin ne naka, bangon ne naka, sai ka biya. Ban ce ba a yi a ƙasa ta, wai misali ne nake baku, misali ne nake baku. Bayan wannan, na ce muku akwai haraji tax da nake biya na garin da nake ciki. Kun san da akwai tax kin shara da nake biya? Kowane mako akwai ben da ke zuwa bayan gidana ta ɗauki shara ta gidana. Ben ta mairie anguwar da nake ciki. Ben ta zo ta ɗauka wannan sharar. Kowane wata 3 ina biya. Kowane wata 3 sai aiko mini facture in biya kuɗin wannan sharar na mairie. Ana yin haka. Bayan wannan, in na tashi na tafi cikin kanti, kun sani ba abzine ne, ina shan madara ƙwarai da gaske. Madara ba na wasa da madara. Ina shan, sai in je in siyo madara. Nan madara mai lafiya litir 4 4 ne take cikin bido na litir 4 take, da nama da komi da komi. Duk abin da ka siyo sai a buɗo maka facture, sai a gwada ma ga madarar da ka sayi jikka 15, amma ta tashi jikka 16, saboda wannan jikkar ta sama ta gwamnati ce. Mu lura mu gane. Kun fahimta da abin da nake nufi? Wannan shine zai sa in komo bisa kan abin da gwamnatin ƙasar Nijar take nan tana nema ta yi. Amma ana nema a maida mu baya, a maida mu kamar da. Idan aka matsa aka ce a yi ƙoƙari a sa na'urori, duk wanda ya zo ya sayi abu a cikin kanti a buga mishi facture. A cikin facture kin shi akwai waton kuɗin gwamnati a ciki, akwai dala 1 ko 2 ko 3 ta gwamnati. Ta raba ka da wata matsala sam da gwamnati. A'a, sai a ce ai wannan wani abu ne. Ka zo ka yi cinikin miliyon 20, miliyon 30, miliyon 100 a wata. Gwamnatin ƙasar ka bata samu ko dala ba. Jama'a, ina gaskiya bisa wannan? In fa laifi na za a gani, a gani. Saboda mu muna raye cikin ƙasashe wanda suka ci gaba bisa kan al'amarin haraji da tax. Ba kai ke biya. Muhammad Ataka ya zo Baklini. Muhammad Ataka ya zo Riyadh.
Muhammad Ataka ya zo Grand Marché ya yi sayi wani abu, ya ba da kuɗin shi, ka buga mishi facture a cikin abin da ya biya, ba kai ka biya ba, ba kai ka ba gwamnati ba. Muhammad Ataka ya biya ka, an huda tax, akwai taxin gwamnati ciki. Me ya rage ka? Menene ya rage ka anan? Jama'a, mu lura mu gane, babu ci gaban ƙasa idan wannan ababen ba a sa su ba a gaba. Mu tashi mu motsa. Allah ya ba mu gwamnati a yau wanda shi yana matuƙar ƙoƙarinsa, saboda gwamnatin da ke gare mu a yau yana kokowa da ta'addanci, yana kokowa da Turawa, yana kokowa da munafukai, yana ƙoƙarin kwato mana 'yancin mu bisa kan arzikin ƙasar mu da muke tonowa mu ci amfanin sa, ɗiyan mu su ci amfani, jikokin mu da tamakunan mu su ci amfanin sa. Menene mana saura illa mu kama ma gwamnatin nan bisa dala 2 da muke ba da na tax mu mu ba da dan jangalin da ya kamata mu ba da karewa da karo. Don Allah dan Annabi, mu tashi mu yi aiki, mu motsa. Sai a ce babu aiki. In aka ce babu aiki Nijar, mai ake nufi? Jira ake ga gwamnati ta yi recrutement des fonctionnaires, shi kenan fa a Nijar. Sai ka ci a ce ga chômeurs sun yawa Nijar saboda ana jiran gwamnati ta ba su aiki, ta yi recrutement su. Gwamnati tana da wuri, yaushe gwamnati ta iya ɗaukar dukkan ma'aikata? Nan ƙasar da muke magana, billahi lazi, ma'aikatan gwamnati kaɗan kaɗan ne. Kamfanai duka ne masu zaman kansu. Société da kake gani, 'yan kasuwa ke da société, 'yan kasuwa ke gina kamfanai da mines su ɗauki 'yan ƙasa su yi aiki. Shine a nan idan aka ɗauki ma'aikatan gwamnati ma duka ma nawa ne? Ba su da yawa. Ma'aikatan gwamnati wanda ake ce ma service federal ba su da yawa. Post office, kamar gidan post, ni dai na san gidan post kaɗai ne nan wanda na sani na gwamnati ne, amma saura duk inda ka je privé ne. Kun san da gidan kaso ma 'yan kasuwa ke da gidan kaso. Gidan kaso inda ake kama 'yan kaso a nan Amurka na 'yan kasuwa ne. Eh, su suka gina, suka sa komi da komi, gwamnati na biyan su. Tunda shi gwamnati shi ke kamo barayi, ya kamo masu makirci, ya kamo terrorist ya sa. Amma wannan ɗan kasuwar da ya gina wannan gidan kasan shi ke da ma'aikata a ciki, shi ke ci da 'yan kasan da komi, amma ya ba gwamnati facture, gwamnati ta biya shi. Jama'a, mu lura mu gane, mu tashi mu yi aiki, mu tashi mu yi aiki. Bari in ɗan huta kaɗan, in koma gefe ɗaya, in ba Sheikh Muktar da Magaran fili ya ɗan tada mu da kwana, ya gaya mana cewa ya kamata mu motsa.
Ku yi bincike a cikin sasannin ƙasa, za ku tar da essence, za ku tar da uranium, za ku tar da gwal, za ku tar da lithium, za ku tar da duk wani ma'adinai. Ku ɗauko shi ku kai inda ake buƙatar shi a sarrafa a saida. Wani ma in ya saye shi ya sarrafa ya sake dawo ku saya kuma ku amfana, su su amfana, ku zama masu kuɗi, amma ba ci ma zamna ba. Babu abin da Allah bai zuba ba a Nijar. Malamai suka ce famshu bi manaki biha, ku yi bincike, ku tona ƙasa, ku sanya iri mai amfani, irin wanda ya dace. Ga ruwa nan Allah ya saka muku, ya yi redar shi a cikin ƙasa, ku tono ku yi amfani da shi. Amma kuna magana a yau kuma ɗin shinkafa daga waje, a yau kuma ɗin masara daga waje, a yau kuma ɗin dawa ƙaura daga waje, makaroni daga waje, sabulu daga waje, omo daga waje, rab ɗin da za a shafa daga waje, man shafawa daga waje, wai wanda za ku ci ma kaji ma ku kun da baki kaza. Kai, amma yan Nijar gaskiya, yan Nijar gaskiya tsakani da Allah, wanda Allah ba mulkin Nijar ya ba shi mulkin banza, ya jarrabe shi. Billahi ya gama ka da mutanen gidadawa da kai kaza da aka haife ka ba a kai ka gidan ku, amma ba ka iya kiwon ta ka yi kwai. Wai sai kun je kar in ka kalla a Afirka ba ki inda suke zuwa ƙasar waje sayan kwai ne Nijar. Ya ba ku jin kunya ku? Ba ku jin kunya yan Nijar? A kawo muku doya daga waje, a kawo rogo daga waje, yalo daga waje, karoti daga waje, shu daga waje, tumatur daga waje, zaren da za a dumka maka riga daga waje, ita keken ɗinkin daga waje. Daga ya ku ta waje kuma. Dare rana.
Da kanshi. Kasan Allah sanya muku shugabanni suka yi adalci, sai ga shekaran ma sai Allah buɗe albarka. Wurin da ruwa bai zo ba a shekara 80 bana ya zo. Shekara 80 da kura ce, bana ya zo ya zama jardin, ya zama fadama. Billahi da ruwa ya ci wurare yana nan a tare, ko kuma kuna nan a tare a inuwa. Shi ruwan yana tare yana jiran ku, ku kuma kuna nan tare a inuwa kuna gardama. Masu dara suna yi, masu belata suna yi, an ɗora shayi. Sannan in an yi magana sai a ce gwamnati tashi ta yi tsaye ta yi muku. A'a, ba gwamnati ba, abin da ya kamata Allah ya turo mala'iku je su je su muku noma a gonakanku, su muku kala, su muku kimshe, sa muku a rumbuna ko a nan ko aka ce ga kwai, ya ce an dawa, aka ce an dawa, ya ce an bari, aka ce ba bari, ya ce a ba yara.
Masha Allah. Sheikh Mokhtar da Magaram, na gode ƙwarai, na gode, ina amfani da ku ƙwarai malamai. Saboda shine wani lokaci nake gaya muku, billahi lazi, mu ba malaman mu daraja. Saboda malaman in suka fito wata magana in suka yi ta, magana ga ta malam ta Sheikh Mokhtar ta zo daidai da abin da faɗi. Ana zamana ana jira sai gwamnati ta yi kira, sai gwamnati ta yi angaje. To kun ji malami ne ya faɗi, malami ne ya fito. Amma wasu sai su zarge shi su ce gashi gashi gashi, a'a. Wannan malaman ina amfani da su ƙwarai. Sheikh Mokhtar da Dr. Kadiri Hassan na Tawa. A kulliyomin suka fito a kafofin nan na yaran gizo. Malamai ne wanda suke magana, wanda suke kishin ƙasar nan, kuma duk abin da suke ba sa neman komi sai Allah ya ce duk ƙasar nan tamu, sai Allah ya tabbatar da kwanciyar hankali a ƙasar nan tamu, Allah kuma ya kumitar da dukkan waɗanda suke so su da gargaje ƙasar nan tamu. Malaman nan Allah saka muku da alheri. Na gode. Jama'a mu lura mu gane, Muhammad Ataka ne ke magana. Shafi na na ƙarshe, ina ji kusan ƙarshe shi dai ne. To, a kwanakin nan dai kun ji wai ministan harkokin waje na ƙasar Togo a bisa shafinsa ya fito ya ce ai ƙasar Togo tana shirin komowa a cikin haɗin gwiwar ƙasashen nan namu na AES. Kuma bayan haka kun ji shugaban ƙasar Guinea Bissau shi ma a kwanakin nan ya fito inda ya tona sirri, inda ya magana ya yi, za ku ji muryarsa bisa kan sai yawo da ta aiko tawaga wadda ya ci ya kore ta san maganta. Amma ita ƙasar Togo da take so ta shigo mu AES, mun gode ma ƙasar Togo ƙwarai da gaske, saboda a lokacin da aka sa mana takunkumi a CEDEAO, lalle ƙasar Togo ita ce ƙasar da bata amince da wannan takunkumin ba. Ta ce ma a ƙasashen nan namu ku zo ku yi amfani da port na Togo. Wannan shi ne ya sa muka yi amfani da shi, 'yan kasuwarmu 'yan jigila suka yi amfani da shi, ko da yake akwai tsawo, shi ya taimaka mana. Shi ne ya taimaka mana muka samu muka lumfasa mana amfani har zuwa yau. Ko da yake a cikin kundin Majalisar Ɗinkin Duniya ga ƙasashe waɗanda suke da teku akwai shafi wanda ya ce duk ƙasar da bata kusa da waton teku, wadda take maƙwabtaka da teku, bata da 'yancin hana mata ta zo ta yi amfani da wannan porkin. Wannan kundin duniya ya faɗi haka. Amma a yau ƙasashen duniya da dama wanda suke bakin kogi, bakin kogi, sai su buga gaba su ce Allah ya ba mu kogi. Kogin nan ba naku ba ne. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi dogon nazari ta ce kogi na Allah ne, kuma Allah ya sa ku kuna kusa da shi. Akwai ƙasashen da suke nesa da shi, waɗanda suke nesa da shi ma suna da 'yancin su yi amfani da shi. Amma sai da yawo ta rufe ido ta hana mana, Benin ta rufe mana ta hana mana, ta ce ba za mu zo mu yi amfani da shi ba, sai ƙasar Togo. Jama'a mu lura mu gane, na sha gaya muku wannan ƙasar ba za mu manta da ita ba. Ta mana abin alfa'ari, ta mana abin alheri, ta taimake mu fiye da gaske. Kuma ƙasar Togo ƙasa ce wadda ba ta cikin shigun shigula.
Shugaban ƙasar ta yakan tafi ko ina domin kawo kwanciyar hankali, akan yi amfani da shi. To, mu lura mu gane al'amarin shigowa mu wannan ƙasashen guda uku da muka girka Confederation na AES, muna da ƙa'idodi. A yau duk ƙasar da ta ce za ta shigo mu, sai ya kasance tana da wannan ƙa'idodin da muka sa gaba. Babban ƙa'ida ta farko ita ce cewa sai kin roshe duk wata yarjejeniya ta fannin sojoji tsakaninki da ƙasar Faransa. Sai kin yi kuma ƙoƙarin fidda kafarki a cikin sai da yawo. Sai kuma 'yan ƙasarka suna ƙamnarka, sun tabbatar da cewa kana tare da su, kana ƙoƙarin waton kwato musu 'yancinsu da kuma ba su damar magana. To ban sani ba ƙasar Togo ta cika wannan hujjojin guda uku, ƙasar Togo tana da su? To ni ban yi tsammani ba. Ban yi tsammani ba ƙasar Togo wannan hujjojin da na faɗi tana shirye. Saboda hujjoji ne masu ma'ana wanda duk ƙasar da bata cika su ba, mu dai ba za mu amince, kuma ba ma gaugawa. Ni dai ban ga abin da ya sa ba mu yi gaugawa mu amince da wasu ƙasashe a wannan lokaci, saboda mu kan kanmu muna nan muna neman daidaita tafiyar mu. Kuma ku tuna da abu guda. A lokacin da aka kashe wani tsohon shugaban ƙasar Togo, Olympio, wane ne? Lokacin marigayi uban wannan shugaban ƙasar na Togo wanda ke mulki a yanzu, shi ne a lokacinsa ne. Shi kuma wannan tsohon shugaban ƙasar da aka kashe, ai ba wani abu ne illa Allah wadda da yake ma ƙasashen Turai, baya kamna al'amarin Turawa. To yanzu idan muka amince wannan ƙasar ta Togo ta shigo mu akan bata cika wannan hujjojin ba, ta kaka za mu yarda da ita? Ana iya amfani da wata ƙasa a yau a zo a tarmatse mu. Kada mu yi gaugawa mu ce muna fata a zo Afirka ce, muna so mu gama Afirkawa, muna so mu yi Unité Africaine, muna so mu yi États-Unis d'Afrique. Duk ƙasar da ta ce tana so ta shigo mu, mu amince da ita. A'a, mu dinga sara muna dubin bakin gatari. Ko da yake wagga magana da nake a yanzu, shi kan kanshi wannan minister kin sai ba ce n'est même pas une déclaration officielle, ba magana ba ce wadda ta fito gwamnati ce ta fito ta ce za a'a, shi ne a bisa Facebook kin shi ne ko ina ji dai bisa Facebook ne ko ina ya fito yi wannan magana. Kenan ba magana ba ce ma wadda dai gata, amma ministan harkokin waje ne na ƙasar Togo baya fitowa yi magana mai gidansa bai da labari ko mai gidansa bai bashi umarni ba. Ƙasar Togo mu dakata kaɗan. Kuma ya ce a za a yi amfani da ƙasashen nan guda uku saboda kasuwanci. Mu ci gaba da kasuwanci. Ai ba dole ba ne saboda muna kasuwanci da kai zaka shigo muka shigo AES, alhali muna da hujjojinmu, muna da hanyoyin da muke bi. Kasuwanci da kai za mu ci gaba. A nan zan tsaida saboda ba zan shiga dogon jawabi bisa kan wannan ba, saboda magana ce wadda bata fito ba officially haka aka yi ta, amma dai na ce zan maganta bisa kanta, zan duro bisa kan shi shugaban ƙasar Guinea Bissau, General Embalo, wanda a kwanan ne ya fito ya magana a cikin wata talabijin. Wannan talabijin kin ta bashi dama ya magana, ta masa tambaya bisa kan tawagar sai da yawo wadda ya kora. Ya ce ya kore su ne saboda a yau ya lura ya gani. Jama'a mu lura mu gane, shi wai yau ne ya lura ya gani a cikin sai da yawo akwai makirtattu, akwai makirtattu a cikin ƙungiyar sai da yawo. Shi ne yasa ya ce da suka zo ya tattauna da su, ya ce ku tattara kwamatsan ku ku tahi. Ta wannan fannin ne ma suka masa tambaya cewar ƙasashe guda uku na Afirka ta Yamma, Nijar, Mali, Burkina, sun fita cikin wannan kaka ne. Ya ce wallahi suna bakin ciki, ya ce suna bakin cikin ganar wannan abin da aka yi. Har aka masa tambaya aka ce yau Abin da ya sa ma suka fito, ai ku kuka ce za ku kai ma Nijar hari. Ya ce wannan babban kuskure ne da muka yi. Ya faɗi fa, billahi ya faɗi. Ya ce babban kuskure ne muka yi a lokacin da muka ce za mu kai ma Nijar hari. Ya ce wannan za a duba a gani. Ya ce CEDEAO tana so a mata kuskurima. Jama'a, masha Allahu, Allah mun gode ma. Billahi allazi la ilaha illa huwa, alqunutu ba ta faɗuwa ƙasa. Alqunutun da ake yi a Nijar ita ce take fada ma CEDEAO a yau. Ku saurari shugaban ƙasar Guinea Bissau da Turanci, na fassara muku abin da ma ya faɗi.
On doit revoir beaucoup de choses en arrière. C'est dommage, c'est pénible que Mali est un pays fondateur, Burkina, Niger, tous ces pays-là, c'est des pères fondateurs de la CEDEAO. Mais c'est dommage aujourd'hui qu'ils quittent l'organisation qui les appartient. C'est dommage, c'est regrettable. Mais bon, moi je ne peux pas parler de ces pays comme je vous dis. Je respecte la souveraineté de chaque pays.
Et même au-delà de ces trois pays, on sent une certaine défiance à travers l'Afrique occidentale envers cette institution.
Oui, parce que je pense que les gens, des fois, ils n'ont pas le sens des limites. On doit connaître d'abord notre pouvoir, ça commence où et termine où. Si on a ce sens des limites, comme ça, on ne peut pas faire des...
Vous pensez que les prérogatives de la CEDEAO n'ont pas été bien établies, peut-être ?
Oui, c'est une organisation qu'on doit calibrer. Mais on va les calibrer. Nous, les chefs d'État, on va les calibrer. On ne peut pas avoir des activistes au sein de la commission de la CEDEAO. Ah non, ça c'est inacceptable.
Donc il faut revoir, il faut reformer, refonder effectivement la CEDEAO.
Exactement, on ne peut pas avoir des activistes au sein de la CEDEAO.
Et qui les nomme ceux que vous considérez comme des activistes ?
Non, moi je sais qu'il y a beaucoup d'activistes au sein de la commission de la CEDEAO. Ça c'est inacceptable. Non, la CEDEAO c'est une institution crédible. C'est une institution crédible. Mais c'est dommage qu'on voit il est en train de s'effondrer. On doit le relever.
Et avec quels objectifs ? Quels objectifs doit défendre la CEDEAO ?
Et aujourd'hui, je pense que, bon, c'est très compliqué, la situation que nous tous on traverse, au sein de notre union et de notre zone, qui est ECOWAS, il y a beaucoup de coups d'État. Et la solidarité d'abord, c'est très important. Parce que si on n'avait pas géré ces situations de Mali, Burkina, le Niger, on n'aurait pas perdu ces trois pays frères. Mais c'est dommage qu'on a perdu ces trois frères. Mais je pense que c'est possible encore, les retrouvailles.
C'est possible même avec la création d'une autre
Non, c'est possible, oui, c'est possible. C'est possible. Je pense que le bon sens.
Oui.
Voilà, parce que la population, c'est la même, comme je vous dis.
Oui.
Et des fois, c'est une question d'incompréhension. Très banale.
Justement, le malentendu, je pense que ça a été là. C'est quand il y a eu des menaces d'intervention armée au Niger en particulier, et ça a braqué les dirigeants des pays concernés.
Oui, mais même celle-là, c'est de notre faute. On pouvait utiliser notre stratégie, mais malheureusement. Mais aujourd'hui, je pense qu'il ne faut pas regarder à la rétroviseur. Il faut regarder en avant.
Allah mun gode ma. Allah Ubangiji mun gode ma. Shugaban ƙasar mu a yau duk ababen da yake faɗi, duk ababen da yake faɗi ga su. Kuma alkunutunmu sai mu ci gaba da yi. Maƙiyanmu, Allah ka kumyatar da su. 'Yan Nijar, ƙarshen shirin ne kira na ci gaba da kawo goyon baya ga wannan bayin Allah. Muna cikin lokaci a yau wanda bayan watanni 18 da wannan bayin Allah suke mulki, a yau an yi zaman taro, an miƙa musu komi da komi, an ce gashi. To yau fa muna cikin lokaci wanda a yanzu ne kuma za a fara musu bombardement. In na ce bombardement, a wannan lokacin ne yanzu 'yan Nijar kuma za su dinga su musu magana su ce to mu muna so ku yi kaza, ku yi kaza, muna jiran ku, mu ji gari abin da za ku yi. Allah Ubangiji ya ba su ƙarfin yi. CNSP, muna tare da ku. 'Yan Nijar, mu ci gaba da goyon bayan wannan bayin Allah. Wannan nauyi da muka aza musu, mu kama musu. Idan muka kama musu, za su kai su sabke lami lafiya. Muhammad Ataka daga nan Amurka ke cewa Allah Ubangiji ya ba mu ladar wannan azumin da ake yi. Ga dukkan masu saurare nesa da na kusa, na gode muku. Allah bar mu tare, Allah kuma ya tufa mana asiri. Jama'a, sai ranar Laraba a cikin filin Tokashi.
Da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.